Assalamu alaikum masu kallon mu, barka mu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Ku danna alamar subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba ku dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Da farko, da fatan kowa yana lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau darasinmu ne za mu nuna muku wani sabon application ne wanda ya kamata duk wani mai amfani da wayar Android ya kamata ya mallaka, saboda yana da matuƙar amfani sosai, zai muku sosai da sosai. Ba za ku bani amfaninsa ba ko sai kun kalli bidiyon. Ku daure ku yi haƙuri ku kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai ba da dama ku fahimci abin da muke nufi. Domin idan kuka bi bidiyon har ƙarshe shi za ku gane. Idan kuka daga farko ba lallai ku fahimci abin da wannan application ɗin zai muku ba. Yana da muhimmanci sosai. Ku daure ku kalle shi. Amma kafin nan, da farko abin da Allah in ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Haka kuma idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Bari mu je ga darasinmu kai tsaye. Farko abin da za ku shiga, za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali za ku shiga cikin Play Store ɗinku. In kuka shiga Play Store ɗinku kamar haka, daga nan sama wajen da aka danna search, za ku rubuta net, za ku rubuta NetGuard. NetGuard. Kun gani? Kun gan shi. Kun ga yadda application ɗin yake. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description ga masu buƙatar shi domin ku gwada sosai. Yana da matuƙar amfani sosai. Za ku iya dubawa ku gani sama da za ku ga cewa sama da mutum miliyan 1 suna amfani da wannan application ɗin. Ku lura da kyau. Kun gani, za ku iya duba nan ku ga bambanci, ku ga abubuwan da yake yi, wanda cewa ta nan za ku iya fahimtar cewa lallai wannan application yana da kyau. Kun gane ko? To ta haka za ku duba application ɗin. To bayan kun yi downloading ɗin shi, ya gama downloading, ni na riga na yi downloading ɗin shi. Abin da za ku yi daga gaba, abin da za ku yi na gaba, sai dai ku zo ku danna open. Za ku danna open kamar haka. Wannan shine fuskan application ɗin. Bayan kun danna open, kun ga yadda zai kawo muku. Gashi nan da disagree da agree. To cikin biyu sai ku zaɓi, sai ku danna nan inda aka rubuta agree nan wurin, sai ku danna shi kamar haka. To abin da nake so nuna muku a nan shine, kun ga in bayan kun danna agree, kun ga yadda zai buɗe muku fuskan application ɗin. Kun gani? To musamman ga masu browsing ko masu amfani da wani abu, abin da nake so ku lura ku gane, misali yana da ayyuka daban-daban wanda cewa ayyukan nashi suna da matuƙar muhimmanci. Misali, kana buƙata ka hau Facebook amma kuma ba ka so a ganka online, ko kuma ba ka so saƙo ya riƙa shigowa cikin WhatsApp ɗinka, ko ba ka buƙatar duk wani dai ya san cewa kana online, kuma ya ta yaya za ka yi. Sannan kuma za ku yi amfani da shi wajen rage shan data. Idan kun buɗe datan ku, application ɗin zai rage muku shan data saboda cewa yana dakatar da duk wasu abubuwa. Misali, kun ga abin da nake so nuna muku, kun ga kamar haka, za ku iya dakatar da, bari mu je, bari in nuna muku abin da nake so ku gane cewa. Kun ga misali kamar wannan Instagram, za ku iya dakatar da network ɗinku. Kun ga nan gefe ya ba da zaɓi guda biyu, ga network ga WiFi. To wannan WiFi za ku iya kashe shi kamar haka. Kun ga kun kashe shi, ko da an kunna WiFi ka shiga kana browsing, to Instagram ɗin ba zai aiki ba, wani abun da zai shigo. Idan kuma network ne na wayan, shi ma haka za ku kashe shi. Kun gani? In kuka kashe, kun ga ya nuna alamar ja. To wannan ba zai aiki ba. Duk wanda yake Instagram babu yanda za a yi san cewa kana online bare ya tuntuɓe ka ya magana da kai. Ta wannan hanya haka za ka bi ka yi ma duk wani application. Haka zalika idan kana Facebook. Idan kana Facebook ma abin da za ka yi kenan, za ka zo ka kashe. Idan WiFi ne za ka kashe WiFi kamar haka. Haka kuma idan kuma network kake amfani da shi na line na kan waya, shi ma za ka kashe. To ba wani message da zai shigo a wannan ɗinka saboda cewa akwai notification sosai.
Akwai notification sosai wanda zai dinga consumption. To, haka zalika idan Chrome ne ma kake buƙata kamar haka yanda na bi duka wannan daki ɗakin, idan kuma kana buƙatan gaba ɗaya ka kashe, sannan sai ka dawo daga nan sama, gashi nan daga sama nan a wurin alam za ka danna haka. In ka haka ka kashe abun gaba ɗaya kenan. Idan ka haka ka kunna shi, sannan ga abubuwan duk da kake buƙata ka dakatar da su, zai ci gaba da aiki a background. Kun gani? Za ka iya jawo shi ƙasa, za ka ga adadin yawan abun da ya blocking. Application ɗin da ya ma blocking, za ka iya bi ta wannan hanyar ka duba ka gane. To saboda haka shi yasa wannan application yana da matuƙar muhimmanci, yasa na ga ya dace mu nuna ma jama'a shi su gane domin cewa su amfana da shi kafin ma, duk da yake dai ya ɗan kwana biyu, amma jama'a da yawa suna amfani da shi, wanda to ba kowa ya san da shi ba. Shi yasa muka ga ya dace mu kawo muku shi wannan channel ɗin domin cewa kowa ya amfana da wannan al'amari. Idan bidiyon nan ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi share, ku tura ma abokanku. Haka zalika idan wannan shine ziyartar tashar naka na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe yana nan daga ƙasa, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Mun gode.